Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masu bibiyan mu, muna muku fatan alheri. Wannan bidiyo muna buƙatar ku mana sharing ɗin shi saboda muna buƙatar ya kai inda muke buƙata. Labarin da muke ɗauke da shi maganganu ne waɗanda matsaloli waɗanda suke shafar ƙasarmu ta Nijar, musamman cikin jihar Tawa, département Keta, wanda talakawa suna nuna ɓacin ransu kuma suna nuna rashin jin daɗinsu dangance da abubuwan da ake musu, musamman lokaci zuwa lokaci. Na ɗaya, sun yi koke a kan ɓarayi, suka ce hukumomi na Keta su ne suke ɗaure ma ɓarayi gindi. To muna kira ga gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ɗauki mataki, a bincika, a to a bincika a gani wannan maganganu da ake faɗi haka nan ne ko ba haka nan ne ba. Akwai ɓarayi da suke yin sata a kai su domin a rihe su, a sa su kaso. Da zaran kai mutum ka taho ake sakin ɓarayin su tai zuwa harkokinsu, kuma su ci gaba da ka ga ɓarawo da idanunka an sako shi kuma babu yadda ka iya yi. To an nuna cewa hukumar Keta su ne suke da wuƙa, suke da nama, su ne suke da alhakin wannan. Kenan wannan kira ne da muke yi wanda gwamnati ta ɗauki mataki, musamman muna kira daga gouvernement ta Tawa su ɗauki mataki akan wannan matsala. Kuma muna son wannan saƙon ya kai sama har zuwa inda shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tchiani da muƙarraban shi, a ɗauki mataki. Mu bincike muke son a yi idan ya kasance shi wannan juju, kamar yadda dai suke kira suke ce polisai da jandarmomi suna kuka da juju, domin idan aka kai ɓarawo shi juju shi ne ke sakin ɓarayin da ake kai idan an kai su domin a rihe su. Sannan akwai wani koke wanda suke kira suka ce lokaci kamar lokacin noma da lokacin da talakawa suke noma domin su amfanu, kuma idan lokaci ya yi ana barin makiyaya su zaka su ci amfanin gonar tare da masu noman ba su ɗebe albarkatun gonar ba. Yanzu dai ku biyo wannan bidiyo har ƙarshe domin ku saurare shi, kuma muna buƙatar ku mana sharing ɗin shi, ku raba mana wannan bidiyo ya kai inda muke buƙata domin a ɗauki mataki, don saboda in ba a ɗauki mataki ba wannan al'amari to ya ci gaba da aukuwa ne har illa.
Da motuna aka ɗauko bishashen mutane wanda sun ka tafi idi da motuna. Kullum sai an ce maka an ɗauko tumkiyar wane, an ɗauko rago wane, an ɗauko kai abubuwa dai ga su nan wanda yake sai dai addu'a kawai. Allah Ubangiji dai ya kawo mana sauƙi, kuma mutane su tashi su kama su hidda ma kansu takaici, saboda in ba sun hidda ma kansu takaici ba, mai hidda musu ita. Eh, babu mai hidda musu ita. Rannan na an kama wani barawo, ina ga 'yan garuruwan nan na kewaye da Ibowa sun ka kama wani barawo wanda ake ce ma Wagala. Ina ga kowa ya ga ragunan da an ka turo cikin group dukkan nan. Wani rago shina da uda baki, wani kuma hori na. To horin nan shi an ka tafi da shi. Kuma shi wannan buzu an kama shi shina ɗauke da tumaki bisa moto, an kai shi Keta. Kwana biyu rannan an ka zo an ka ce wanda sun ka gane shi sai sun yi rantsuwa cewar su sun gane shi, sa'an nan za a yi mishi kaso, za a kama shi kaso. To su kuma wanda sun ka kai sun ce sun yarda su yi rantsuwa, daga baya sai an ce ba a rantsar da su. Ka gani, abubuwa ne wanda yake kawai sai dai a hankali.
Kulli yaumin irin wannan ba ƙarewa za ta yi ba. Cuta biyu muke da su waɗanda suke damun mu. Muna da cuta guda biyu waɗanda su ne suka yi damun mu a cikin ƙasar Keta gabaki ɗaya. Kowa ya sani. Daga kan talaka har hakimai har zuwa su sarkin. Wannan cuta biyun dai kowa san da muna fama da su. Na farko dai ɓarai. Na biyu kuma lokacin da duk Hilani suka zo, ba mu taɓa samun mu ɗebe ababenmu da muke amfanin mu, ba mu taɓa ɗebe shi lokacin da muke so ba. Ba mu taɓa samun mu ɗebe abin mu gashi lokacin da muke so ba. Lokacin da Hilani za su zakkuwa, wasu bayan Allah akwai wanda ke girbi ma ba su girbe ba. Kuma za a cinye musu, kuma an cinye ya ciyu. Kenan me amfanin hukuma? Amfanin me take da hukuma in bata agaji talaka ba bisa ga irin wannan, in bata taimaka ma talaka akan wannan ba, me za ta yi ma talaka?
Kenan wannan wurare mu suna abu ne wanda yake shi na ya zama ciwo na talaka, abin da ya damu talaka kenan. Da zarar an magance mana wannan wurin guda biyun ɗin, to sauran ababen muna iya mu yi maka mu su. Tunda dukkan abin da za a yi maka kai dai hukuma da shi kake bugun gaba da ita, ita ce ba mu da kowa, Allah muka sa gaba, su muka sa gaba. Dukkan abin da ya taso suna za mu sa gaba mu zo mu kai ƙara gare su. To sai zamanto duk abin da za a yi ta kansu za a biyo sannan a aiwatar muna. Duk shekara babu shekara yiwu sama da nawa lokacin da duk kaka ta yi Fulani suka shigo. Mafi akasari so da yawa wallahi wasu cikin mu girbi ma ba su yi girbi ba. Girbi ma wasu ba su girbi ba kuma a cinye musu. Tun da kai bana bana gama a barkanta nesa wagga shekara da ta wuce ta bana ga. Kwanakin baya na taɓa jin bayanin wani bawan Allah da ya ce nan cikin Tigilegil, fadaman na Tigilegil, akwai inda Hilani suka zo dawa suka yi ta sassare ma shanunsu. Dawa suka sassare ma shanunsu suka ci. Kuma abu ne wanda yake kuma tana da labari ta jiya. Sun yi shiru ba su ciya komi. Kai talaka kuma in ka ti ka tinkari bahillaci, in ka kashe bahillaci kai ne cikin jidali. In ya kashe ka kuma ya kashe banza. To dan Allah da Annabi wannan al'amari in ban da Allah menene mahita gare shi? Sai dai Allah ya kawo mana mahita, Ubangiji kuma Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana maganin wanga ababe.
Assalamu alaikum jama'a, na saurari vocal kin ku duka. Muna muku fatan alheri. Game da zancen vocal kin Attahir da kun ka ji, Attahir shekaran jiya ma yana gidana. Yanzu haka bisa kokowar da muke kenan, yanzu haka bisa kokowar da muke kenan bisa zancen ɓarai. Kar ku je ku ga laihi ne ko ku ga laihin masu yabon maganar da ya yi. Vocal ki ne na tura ma sarki shi, vocal ki ne na tura ma commissaire shi, vocal ki ne na tura ma CB shi, vocal ki ne na tura ma préfet shi. Vocal kin nan har ya kai ga gouverneur. Al'amari wanda aka yi nan ƙasa ga ta Keita game da zancen ɓarai. Shi na ya faɗi. Kuma su sun ka zaka bisa motuna, moto sun hi 30. Sun ka biyo sun ka tahi inda CB, CB ce musu wuce justice. Sun ka zo can an ka ce to, ran Talata za a shirin komowa, ran Talata an ka komo an kai magana an ka ce ga wanda hakimin Tinkira na Ibro ga ya ce mani an samu tunayen rantsuwa ya ce shi ba shi na ya sata ba. To, ni ina dibin abin da duk ka ji mutum ya fara magana bisa gare, duk wanda an kai akwai ƙamshin gaskiya ciki, sai dai a yi ta ƙari. Amma zancen ɓarawo ko na ƙwarai ko wani mashayi ko wani mai, ku bar cewa hakimai ba su da labari, suna da labarin su duk. Hakimi cikin gari ne, kawai mutum na cikin gida nai, ya san na ƙwarai, ya san lala. Sai dai nan cikas wanda akwai hakimi iyakaci ne shi faɗi an kame ɓarawo kaza an kame. Hakimi ya faɗo a faɗa ma commissaire. Bayan an faɗa ma commissaire, in ba a same shi ba shi commissaire, sai a kire CB a faɗa mai. To yau matsalar faɗa muku nake da shi commissaire kin da CB, in aka kai musu ɓarai, PV na suka yi, rubuta na suka yi, ga wanda suka kawo ɓaran, ga wanda ake an yi mai sata, ga wanda aka tuhumar sata. Sai su rubuta takarda su kai justice. Ba su ka ɗamewa ba, ba commissaire ka ɗamewa ba ko gendarme. Dole na ga in ɓadda sens kin vocal kin da nake sai na tafi har in kai ƙarshe. Saboda su iyakacin su su rubuta takarda a kwashi kowa da kowa a kai su can justice. To yau justice kin mu an ce juju shi na adda yuƙa, shi na adda nama, kuma iri indépendant ba wanda ya isa shi ma juju magana.
Sarki bai ma juju magana, préfet bai ma juju magana, maire bai ma juju magana, gouverneur bai ma juju magana, ministre bai ma juju magana, shugaban ƙasa bai ma juju magana. An ba su indépendance, an ba su yuƙa, an ba su nama. Ina za mu? Wannan erreur ta gaba ɗaya ta Niger. Indépendance kin nan ta justice ita ta ta kawo mana matsaloli cikin ƙasar ga. Sai juju shi wanda ya ga dama, tunda babu wanda ya isa shi mai magana. Wannan kowa shi na kuka da shi, jandarmomi da annan suna kuka, wanga waje suna kuka. Sai ka ga a rasa inda aka kama. Gaskiya a faɗe ta. An yi wani CB nan wanda Allah ya ma cika. Hakimin gari da limamin gari sun ka zaka sun ka shaidi. Ɗan garinsu ne ya je Inwagar. Ya ba wani mai kanti Yakubu aka ce mai kashi. Sun ka ba shi kashi, sun kwashe kuɗi ne. Tare mun ka zo gendarmerie gaban CB nan. Sun ka faɗi haka nan. An ka ce to su zamna ai PV. An kai PV. Aka kai su justice. Su waɗanda sun kai lakwal sun san abin da aka ce ma charge. An ka ce cikin abin da an ka rubuta ba a ga komi ba wanda za a tabbatar sa mutumin nan shi na aikata wannan aiki. Shikenan fa. Yakubu wanda an ka ba kashi shi na nan da rai ne, hakimin na nan na Kabima da shi da limami ne. Abin ya kai ana zuwa ana komowa sun kamar sai ƙarya, saboda wani kashi a tayar kin nan ya ce a kai ƙara a komo. Wannan kai da komowa, kai da komowa, sai ka ga wanda ma an ka zalunta ya gaji shi ce Allah ya isa. To ina za mu? Wace hanya za mu bi? Vocal kin nan duka sai da na aika ma préfet su. Kuma insha Allah sai mun zo mun yi zaune mun yi magana. A yanzu cewa ni duk wanda ya kama ɓarawo a gari ne, shi kawo min shi. Mu tai tare in kai shi in ga wanda za a saki ne. Tun daga tabbat ga shaida. Ina muku fata alheri. Shi na ya ce, in ba a yi hankali ba, mutane sai sun kai suna yi ma kansu shari'a. Har a kai da an kama ɓarawo kashe shi za a yi. To wannan ana gudun haka nan ba a kai can ba.
Bari an ci gushu.
Ina muku fata alheri. Ɗan ƙarin bayani da zan yi muku game da abin da ya shafi hakimi da sarki, game da zancen sata, ba su da inci ko ɗaya, ba su da incin shiga, amma suna da incin su rako mutane a kai su inda iko mahukumta wadda adda incin shiga batun sata. Zancen faɗa, sarki da hakimi ba su da incin shiga. Zancen ƙwaya, hakimi da sarki ba su da incin shiga.
Ki kwanta.
Abin ga faɗa, ƙwaya, sata. An ce su bar shiga, ba aikin su ba ne. Aikin jami'an tsaro na. Su jami'an tsaro sun kamo su kai ma juji. To juji an ce shi na adda yuƙa, shi adda nama, il est indépendant. Kenan shi ka saki, shi ka ɗamewa. Ni fa na faɗa muku, jandarmomin nan da polisin nan suna kukan wannan abu su kan kansu. A bar jin tsoron a faɗi gaskiya, a yi magana, don a magance abu na aka magana. Salamu alaikum. Lallai kowane gari an ce su yi hakiman su yi zamne su yi shawara cikin garinsu, su nemi samari masu ladabi, yardaddinsu, ba wanda za su ɗauko musu magana ba, ko ba wanda za su ja ma kansu magana ba. Kenan wanda aka gani sai a kai shi gidan hakimi, ba da zagi ba, ba da bugu ba. Ga abin da anka gani gare. Hakimi shi na adda incin shi kire commissaire ko shi kire CB, su zo su ɗauko shi a kawo shi masara'anta. Ko ina an ba da wannan hujja. Babu wani zage-zage. Yanzu haka wasu garuruwa sun mance ma da al'amarin ga na sata. Ba a cewa ba a yi, amma jehi-jehi ana yi. Matsalar dai nika ce muku ga ta can, indépendance ke can ta justice. Ko ko an kama mutum ana tuhuma tai babu tabbat.
In akwai tabbat wannan kun san sai ya yi kwaso. Ina fatan mutane su gane. Assalamu alaikum malami. Wani ƙarin bayani game da harkar shari'a. Duk inda ka je ka yi shari'a, in ba ta yi ma ba, kana da 'yancin ka ce ba ta yi maka ba. Kowace irin shari'a ta, sai ka je ka yi ka ce ba ta yi maka ba. Ita shari'a fahimtar wani da ta wani ba ta zama ɗaya. Ko ina an yi ma shari'a keta ba ta yi ma ba, kana iya ɗaga ta. Ta sata ce, ta menene, ta wace ce, an zalunce ka, kana iya ɗaga ta duk inda ka ta yi. Da gaskiya na za a shirin yi. Wannan shi a tabbat. Ba a tilasta ma mutum yarda da abin da ka aikata. A'a, bai yiwa. Da akwai wanda ka ganewa. Duk wanda yauni ya rataya gare shi ta yin shari'a. Shi zan yana dibin shin abin nan da shi kai gaskiya ta. Zuwa inda Allah ba cin kasuwa ba ne a je a dawo. Akwai abin da za ka tiya ka aikata kai mutum, ko akwai abin da za ka tiya ka gilma rayuwarka. Ka ce ka iya gilma rayuwarka, rantsuwa za ka yi, menene wace ce rantsuwa, akwai kafara ciki, akwai ta banza. Sai ka je ka yi ta, tana nan kai dibi kake ka sami abu. In ma ɓarawo kake, ka yi rantsuwa ka zalunci wani, tana nan. Hatsari iri-iri na aga rantsuwa. In ka raba mutum da abi ne ba bisa gaskiya ba, ka gilma rantsuwa, tana nan tana shirin halaka ka da duk abin da ka mallaka da iyalinka da komi. Haka shi mai iko kowane ne an ka ce a gama da shi don a zalunci talaka. Zaluncin nan da ya shina nan shina biye da shi kowane ne. Allah bai kwana. Amma ina mamakin mai iko a gama da shi don a zalunci talaka. Ina mamakin wannan. Ka ce mi, ka faɗi mi. In mai iko zartar hukunci, tambayi shi hujja ta sai shi faɗa maka. In bata gamshe ka ba, kana da 'yancin ni gaba ne wurin shari'a ga hina. Daga keta ga tawa na haka kai ya mai duk da ka so ka tafi. Haka nan ne. Sai in kuma bisa magana gada kace tsakanin kana ganin talaka shina son bugun hakimi, shina son mi, shina son bai yarda da magana hakimi, bai yarda da magana kaza. Shi wannan wuri wanda duk ka son a saurare shi, wanda duk ka son a ce ya yi aikin gaskiya, shi faɗi gaskiya. Kana son a yarda da kai, faɗi gaskiya, aikata gaskiya. Sannan da lokacin siyasa da wanga lokaci duka gaskiya ta aka yi faɗi gaskiya, wanda ya amince oho, wanda bai amince shi gaba. Amma hakimi har yanzu shina nan da daraja ta. In kaga hakimi bai da daraja, wallahi shina tsayi ne shi kaɗai, bai da abokan shawara. Ka yi watsi da lattizawanka na gari. Ka kamo irin naka mutane wanda za a kama karya, kama taushe, kama kaza. Dan dai ana biɗar dala, subhanallah. Wannan ba a zuwa ko ina, ba za ka daraja ba. Yau ka ci, gobe ka ci, jibi ka ci, wata rana ba ka ci.